Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amma ba'ad, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tare albarka na TikTok, muna muku fata alkhairi, muna roƙo Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Yawmal Juma'a, yau vendredi ce, ranar Juma'a wadda ta yi daidai da 3 ga wata na 1 na Musulunci, Al-Muharram, hijira 1440 da ainihin wato takwas. Ya yi daidai ga watan masu amsar albashi ga hukuma a 19 ga watan 6, sixième mois, miladiya 2026. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, wannan bidiyo namu saƙo ne na ainihin wato ta'aziyya da jajantawa ga al'ummar ƙasar Nijar dangane da abin da ya faru a jiya babban birnin Yamai, 18 ga wata. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, muna addu'a zuwa ga iyalan wa'yannan da suka rasa rayukansu, jami'an tsaro da fararen hula. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ya gafarta masu zunubansu, Allah ya yi musu rahama, Allah ya ji ƙansu, Allah ya sa su yi shahada, Allah ya sa aljanna Firdausu ta kasance makoma a gare su da mu gaba ɗaya. Bayansu Allah ya maye mata da alkhairi, Allah ya zame musu gata a cikin iyalansu. Jami'an tsaro waɗanda suke kewaye da ƙasar Nijar, birni da ƙauye, daji, komi ruwa, komi iska, Allah mun baka amanar su, Allah ka tsare mana su, Allah ka taimake su, Allah ka ci gaba da ƙarfafar da su, kuma Allah ka ci gaba da ba su nasara akan maƙiya. Maƙiya Allah, maƙiyan ƙasar Nijar, karnan farauta 'yan siyasa, karnan farauta turawan mulkin mallaka, duk abin da suka ƙulla na makirci da munafunci, Allah ka mayar da shi a cikin maƙogaren nan su, Allah ka tona musu asiri, Allah ka ci gaba da tona musu asiri. Duk inda suka ɓuya, Allah ka bayyanar da su. Ya Allah, duk inda suka kai farmaki, kakka ba su nasara. Ya Allah, duk inda suka kai farmaki, kakka ba su nasara. Ya Allah, duk inda suka kai farmaki, kakka ba su nasara. Allah ka ci gaba da tona musu asiri birni da ƙauye. Ya Allah, duk inda suka ɓuya, da su da duk waɗanda suke kama musu a cikin wannan ta'addanci da suke fuskantar jamhuriyar Nijar, ya Allah ka tona musu asiri. Duk wanda yake ba su goyon baya, Allah ka tona masa asiri. Duk wanda yake ɗame musu gindi, Allah ka tona masa asiri. Allah ka ƙasƙantar da su, Allah ka wulaƙantar da su, Allah ka tozartar da su, Allah ka ɗaiɗaitar da su. Allah ka ci gaba da ba jami'anmu nasara a kansu. Ya Allah ka ci gaba da ba jami'anmu nasara a kansu. Ya Allah ka ci gaba da ba jami'anmu nasara a kansu. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, wannan shine dalilin da yasa kuka ga ko da wani lokaci muna kira da babban murya, tun daga mai girma shugaban ƙasa Général d'armée, Président de la République du Niger Abdourahamane Tiani. Ko da wani lokaci iya discours yake cewa 'yan ƙasa su yi ci gaba da yi ma ƙasarsu addu'a, su ci gaba da ba da goyon baya da haɗin kai ga ƙasarsu. Mun gani ga yanar gizo, mun gani ga bidiyuka da ake turawa yanda al'ummar ƙasar Nijar, 'yan Yamai, mazamna gari Yamai, Allah ya saka muku da alkhairi, maza da mata sun ɗarme wandunansu tazara, mata sun kilshe zannansu, sun hito su yi tsaitsayin daka. Wallahi da za a bar su da 'yan ta'adda su kaɗai, na san da za su kashe 'yan ta'adda. Saboda yanzu abin ya riga ya kai bango na, an kai mutane ga bango, matsayin da ake kenan. Da haka yanzu ko 'yan ƙasa kansu wallahi sun isa su taran ma 'yan ta'adda, su kashe wanda za su kashewa, su ko 'yan ƙasa su kashe su. An kai wannan matsayi. Da haka ku ci gaba da addu'a. Addu'an nan da ake kira a kanta dare da rana, ku ci gaba da yin ta, 'yan uwa musulmi. Kar ku zub da makamman faɗa game da addu'a. Ku ci gaba da yi ma jagororin nan addu'a.
Wannan shi ke nuna muku an hau da Nijar bisa ga turba madaidaiciya. Wannan shi ne ke nuna muku an hau da Nijar bisa ga hayya ta tsira. Wannan shi ne ke nuna muku tutar Nijar tana kaɗawa a cikin izza. Abinda Turawan mulkin mallaka ba su buƙata a wannan rayuwa. Abinda karnan farautar siyasa da 'yan siyasa su ba su buƙata a ƙasar Nijar. Ba su so a ce mulki ya yi kyau, ba su so a ce talaka ya ji daɗi, ba su so a ce ƙasa ta zamna lafiya. Insha Allahu ko za a kwana lafiya, za a tashi lafiya, albarkacin sunayen Allah ɗari ba ɗaya. Da haka 'yan uwa musulmi masu albarka, kar ku zub da makamman faɗa game da addu'a. Ku waɗanda ke riƙe da makamai, ku kame makamai. Muna riƙe da yi muku addu'a. Muna tsaye dare da rana muna muku addu'a, jami'an tsaronmu, sozawa, gardodi, jandarmomi, polisai, eaux et forêts, douaniers. Muna nan tsaye dare da rana, ba gudu ba ja da baya, muna muku addu'a. Ku ko talakawa, ku ko kar ku zub da makamman faɗa na addu'a dare da rana. Duk abin da ka iya, duk abin da ki iya, ku ci gaba da addu'a. In ka yi sallah ta farilla, ku yi ma ƙasar ku addu'a. In ku yi sallah ta nafila, ku yi ma ƙasar ku addu'a. In ku yi karatu Alƙur'ani, ku yi tawassuli da karatu Alƙur'ani, ku yi ma ƙasar ku addu'a. In ku yi ainihin wato azumi na nafila, in za ku buɗe baki, ku yi ma ƙasar ku addu'a. Wannan shine dalilan da yasa kuka ga ƙasar Nijar tana buwaya. Ta buwayi maƙiya Allah, karnan farautar Turawa, karnan farautar 'yan siyasa. Kuma za ta ci gaba da buwayar su da izinin Allah. Tunda mun da mun ce Allah, babu mai yi sai Allah, babu wanda ya isa yi in ba Allah ba. Kuma haka mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani da shi da dukkan mambobin da suke kama masa a cikin wannan gwamnati mai albarka sun ce Allah. Ya za ka yi da wanda ya ce Allah? Da haka Allah ka taimaki ƙasar Nijar, Allah ka ɗaga tutar ƙasar Nijar, Allah ka buwayar da ƙasar Nijar. Muna ƙara iza ta'aziyyar mu zuwa ga iyalan waɗanda suka rasa rayukansu. Allah ya ba ku hankuri, Allah ya ba ku hankuri, Allah ya gafarta musu, Allah ya sa su yi shahada. Domin duk wanda ya mutu a wajen gwagwarmaya ta kare ƙasa, matsayin soja ko jandarma ko folis ko kaza, aka kashe sa, ya yi shahada. Ma'ana an ce shahada shine wanda ba za a yi mara hisabi ba, za a ɗauke sa a sashi cikin aljanna matsayinsa musulmi. To Allah ka taimaki ƙasar Nijar, Allah ka taimaki jagororin ƙasar Nijar, Allah ka taimaki mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani da shi da dukkan mambobin da suke kama masa a cikin wannan gwamnati mai albarka, tun daga babbar kujera har ƙaramar kujera. Bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum, ya dhal jalali wal ikram. Allah ka taimaki jami'an tsaro FDS, Allah ka ci gaba da taimakon su, Allah ka ci gaba da ba su nasara akan maƙiya. Duk inda suka tinkari maƙiya, Allah ka ba su nasara. Duk inda maƙiya suka tinkaru su, Allah ka durƙusar da maƙiya. Bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum, ya dhal jalali wal ikram. Allahumma salli wa sallim ala abdika wa rasulika Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.